A cikin wani jawabi da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi na bikin cikarsa shekara guda cif-cif a kan karagar mulki, shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya fara da cewa Nijar ta kama hanyar zama ƙasa mai cikakken 'yanci, kamar yadda ya ce, inda ya ƙara da cewa babu wata jiha ko wata ƙungiya mai zaman kanta da za ta gaya mana yadda za mu yi ko kuma ta sa na gaya mata wane shiri nake yi na ƙulla ƙawance ko kuma diflomasiya. Jamhuriyar Nijar na kan wata turba ta zama ƙasa mai cikakken 'yanci, in ji shugaban sojojin ƙasar a wani jawabi da ya yi a ranar Alhamis na bikin cika shekara ɗaya da juyin mulkin da ya kai shi ga karagar mulki. Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓi mulki ne a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 bayan hamɓarar da zababben shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Kazalika Tchiani ya ce tafiyar mu zuwa ga cikakken 'yancin cin gashin kai ba abu bane ba mai iya hana mu kaiwa ga ci, in ji Tchiani. Kwanaki 2 bayan da ƙasar ta yi musu mulkin mallaka, Faransa ta buƙaci a gaggauta sakin Bazoum daga tsare shi ba tare da wani sharaɗi ba. Tchiani ya ƙara da cewa babu wata jiha ko wata ƙungiya mai zaman kanta da za ta gaya mana yadda za mu yi ko kuma ta sa na gaya mata wane shiri nake yi na ƙulla ƙawance ko diflomasiya. Faransa ta yi Allah wadai da tsare Bazoum Mohamed bayan yanke shawarar ɗage kariya da yake da ita, da har aka yi amfani da hakan wajen gurfanar da shi a gaban kotu. Shugaba Abdurrahman Tchiani shine shugaban masu gadin fadar shugaban ƙasa na Bazoum kafin ya sauke shi daga karagar mulki. Kazalika Tchiani ya ce waɗanda ke tunanin komawar kan karagar mulki za su ji kunya, in ji Janar Tchiani, yana mai jaddada cewa ƙasar Afirka ta Yamma na kan hanyar karya tsarin mulkin mallaka. Tun bayan juyin mulkin ne gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta fara nisanta kanta da ƙasar Faransa ta kuma kafa sabon ƙawance da ƙasar Rasha. Nijar ta sha fama da takunkumi daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, saboda juyin mulkin da ta yi, lamarin da daga farko-farko ya jijjiga ta, musamman ma na katse alaƙa da manyan maƙwabtanta Najeriya da Benin, amma samun goyon bayan Mali da Burkina Faso da ta yi, waɗanda su ma ke ƙarƙashin mulkin soja, ya sa ta ji wani ƙarfi na tunkarar duk ƙalubalen da ke gabanta. A cewar masu sharhi, an yi ta samun takun saƙa tsakanin ƙungiyar ECOWAS ta bakin shugabanta, wato Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, da gwamnatin mulkin sojan Nijar, lamarin da ya sa har sai da masu ruwa da tsaki na yankin da dama suka dinga saka baki. Daga baya ECOWAS ta janye takunkuman, amma Nijar tuni ta yanke shawarar ficewa daga ƙungiyar tare da haɗa kai da Mali da Burkina Faso, sannan suka samar da wata sabuwar ƙungiyar ƙawancen ƙasashen yankin Sahel. A nan muke fatan Ubangiji Allah ya taya shugaba Abdulrahman Tchiani riƙo, ya ba shi ikon sauke dukkanin nauyin da kuma alƙawura da ya yi wa al'ummar Jamhuriyar Nijar.